Saboda haka ina gani ni ba tsawaita zan yi ba, da akwai malamai kuma isari aka yi mini, musamman ma da hai masu darajar nan a gaban manzan Allah, wanda Maulana Bashir Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa: wa yasmu bikal maddahu fawqa qurunihi walau qassarat a'malahu qillatul nuski. Me yawan yabo a gare ka ya Rasulullahi yana ɗaukaka fiye da sa'anninsa. Yabon annabi ɗaga darajar ɗan adam yake yi, dandanan mutum Allah ya ɗaga darajarsa, saboda daman sahabban da suka rayu da manzan Allah sun samu irin wannan ɗaukaka, kamar Sayyidina Hassan bin Sabit, kamar irin su Ka'abu, kamar irin su Abdullahi ɗan Rawaha. Shi Ibrahim da ya ga annabi bai basu ba, sai da ya ce: wa Ka'abun wa Hassan unila karamatan bima da hika ya mamunu fil jari wal ghaib wa inni fi asar al jahalati wal hawa lamadihu fi halati al basad wal karɓi. Da Ka'abu da Hassanu an ba su wani irin matsayi, an ba su matsayi da saboda yabanka. Sai ya ce ko da yake ni ina zamanin jahilci da son zuciya, amma ni mai yaban manzan Allah ne. Mumbarin yaban manzan Allah, kamar yadda mun sha gabatar da muhadarori waɗanda su suna ganin kamar mutum ya raraka yabo ga annabi kamar suna jin nauyi. To sai dai mutum ba sunnar annabin yake ba, sai dai kuma in mutum son zuciyarsa daman ya sa, amma sunna ce muƙarrara a gaban annabi. Wato Hassan bin Sabit mumbarin manzan Allah yake hawa, ya hau mumbarin annabi, mumbarin da sai na Abubakar bai hau ba, mumbarin da sai na Umar bai hau ba, mumbarin da sai na Uthman bai hau ba, sai na Ali bai hau ba, amma manzan Allah yake zaunawa a ƙasa, Hassani yana kan mumbari yana yaban manzan Allah. Ya kaci dai kullum a samu malamai masana sira da sanin tauhidi da sanin girman manzan Allah, kamar yadda Maulana Shehul Islam ɗin yake cewa: unazzimu durran lafaz fi zikir wasfi wa sun da wasu badr durran munazzama. Ina tsara lu'ulu'an maganganu a janabin annabi. Duk kalmar da take akwai su'ul adabi a cikin ta, ba ruwana da ita. Mutum ba zai san wato rairayo kalmomi ba sai ya shiga fada, yaren fada za ka ji irin yarensu, ba irin yaren gama gari ba ne. Kana sakin yaren waje, su mutanen fada sun san gaba ɗaya baƙo ne kai a ciki. Yanzu kawai da za ka je gaban mai martaba ka ce Allah ya saka mahaifiyarka da alhairi, to ka faɗi, ka ga dai addu'a kai. Su a gurinsu mai babban ɗaki za ka ci. Ko ana wani abu ka ce ai 'ya'yan sarki ne, to ka saba wa sarki. Shi sarki ba shi da 'ya'ya, kowa 'ya'yan ko duk 'ya'yansu ne. To haka janabin manzon Allah yake. Shi yasa alƙali Iyad fasali na musamman da babi akan kalmomin da ya cancanta a danganta wa sayyidina Rasulullahi. Akwai abubuwan da suke gaskiya ne, amma in ka faɗe su a wani usulubin ka munana. Yanzu mutum idan ya mutu, sunan mataccen ɗan adam gawa, amma idan rago ya mutu, sunan mataccen ɗan rago mushi. Ba wanda babansa zai mutu ka zo ta'aziyya ka ce alhaji ashe sa'i yayi aka samu yayi mushe. Kaga da mushe da gawa duk ma'ana ɗaya ce, amma ɗaya ba ladabi a cikinta. To shi yasa janabin annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda makasudin irin wannan zama dama a faɗi manzan Allah cikin sira, a faɗi annabi cikin waƙe. Mu tawagan Maulan mu Shehu Ibrahim ci, duk wanda yake ƙasan Shehu Ibrahim kuma yaban annabi ya gada, kuma ta cikin yaban annabin ake samun komai. Shehu yana: idza khamidat fikiri madahatu Muhammadan.
Fasirtu zaka'an azdari bi iyasi tudi'u liyal afaqu hatta ka annani ushahidu gaibal gaibi duna nu'asi. Yace idan na ji na ɗan yi jinkirin fahimta, sai in wuf faɗa yaban manzon Allah, sai in zama gifted, wanda iyasu ɗin nan wanda aka yi ya shura a bisa fasaha, na da kusa da tunaninsa, sai ka ga hasa, wato sasanni suna haskaka gare ni, ina ganin ko'ina, ina ganin abu ta baya, ta gaba, ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa, ta sama, ta ƙasa. Ushahidu gaibal gaibi, in ga gaibun gaibi kuma duna nu'asi, ba wacce nake ba. Wannan aka ji shehun ya kai ce bi madahi Rasulullah alaihi salatu kaza, da abin da shehu ya samu ya gagara da yaban manzon Allah ya samu. Saboda haka a madihai muna matuƙar godiya wannan gari da aka zo mai suna Nasara. Daman nasara ake nema, Allah ya ba mu nasarori. Sannan jan hankali da za mu yi na 'yan uwa na jini ɗin nan, lallai maulidi gurin isar da saƙon manzon Allah ne. A gaya maka halin annabi, a gaya ma umarnin annabi, a gaya ma hanin annabi. Wa a'lamu khalqillahi a'dalu khalqihi minan nas asha bal minan nas asjahu, wa yakdumu lil ahlina yakhsifuna alau wa yaqta'u lahman wa huwa lil thawbi yakhaw ashaddu haya'a wa huwa yati liman da'a wa yablagu lil mawla ila al haqqi yarji. Wato wa ahlamu khalqillahi, manzo Allah shine mafi kololuwar haƙuri a cikin halittar Allah. A adalu khalqi shine mafi adalci. Adalcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da aka zo yaƙin Badar, kamar yadda Allah ya yi bayanin walaqad nasarakumullahu bi Badarin wa antum azilla. Allah ya ba ku nasara a Badar, ba ku da yawa. Sai da aka kama kafirai guda 70 aka ɗaure su ta yau, aka kashe 70, aka jefa su a ƙalibu. Amma cikin dare, abinda muke so mu kawo a nan, muhallin shahin na adalcin manzan Allah, wato cikin dare a fursunonin yaƙi da aka ɗaure, sai gashi Abbasu ɗan Abdulmutallib yana nishi, saboda Abbasu ɗan Abdulmutallib da shi aka to yaƙin Badar, amma ba wai dan yana so ba, ba dan yana so ya to ba, ɗan uwan annabi ne. Duk da dai bai kalmar shahada a Makka ba, amma ya yi taka ɗanɗan a cikin lamarin annabi, domin ko lokacin da za a yi akaba ta ƙarshe, lokacin da mutanen Madina suka zo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna yarjejeniya zai dawo garinsu, cikin dare aka yi wannan akaba. Abbasu ne yake gaya wa mutanen Madina, kun ga Muhammadu ɗan dangi ne, mu ɗan uwansa ne, in kun san ba za ku taimake shi ba, to ku bar shi a garinsu. Mutanen Madina suka ce, wallahi mu za mu kare annabi da jininmu da dukiyanmu fiye da kanmu, fiye da iyalanmu. To kaga yana son annabi Abbas, amma a lokacin da su fatake a bisa jagorancin Abu Sufyana suka fita ƙasar Sham, Allah ya ba manzan Allah ya yaƙi, udina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. An ba manzan Allah damar yin yaƙi a shekara ta biyu kenan. Aka zo fagen Badar, lokacin shi Abu Sufyana ma ya zagaya da mutanensa ya gudu gida. To gashi ko su sun taho da maza da mata, su Abu Jahl suna cewa su ko da Abu Sufyana ya tsira, su sai sun je Badar sun sha giya, an kaɗa musu take, sun ambaci iyayensu da kakanninsu, Muhammadu zai san wai su ba kan wallasa ba ne. Idan da rabon a sha duka, bari ba ta magani komai. Ashe ajalinsu ne ya kirawo su. Saboda haka ala ayyi halin dai an kama mutum 70. Saboda yanayi na lokaci, Abbasu yake kuka da daddare yake nishi. Sai sahabban annabi suka ce, wannan faɗan uwan mahaifin annabi ne, ya kamata a sassauta shi, ya kamata a sassauta shi. Sai aka je aka kwance shi, sai daina wannan gungin. Sai annabi ya daina jin gungin Abbasu, saboda Abbasu mutum ne mai gwarjin murya. Sai manzo Allah ya ce, ya na daina jin gungin babba na? Sai aka ce, ai saboda kai ɗan uwanka ne ya Rasulullahi. Aka sassauta masa. Ya ce, to gaba ɗayan fursunonin Badar a sassauta musu, saboda ba zai yiwu a ce an mutunta wai ɗan uwana kuma a duk matsayin su ɗaya. Haka da aka zo kuɗin fansa ɗin nan, Da aka zo kuɗin fansan nan, Abbasu yana zuwa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da fansa ta zo kansa, sai ya ce, Ya ɗan ɗan uwana, ni ka san ban bar komai ba a gida, ba ni da ko sisin kwabo. Sai manzon Allah ya ce, haba baffa na Abbasu, ka manta a lokacin da zaka taho ɗin nan, kai da Ummul Fadl matarka Ummul Fadli, kace ga kuɗi nan ta ajiye ma a cikin tukunya, ko ku dawo ko da ba ku dawo ba, in ba ku dawo ba za a taimaki su Fadalu, su Usamu, ‘'ya'yanka, ka manta? Take wannan abin ne yasa Abbasu ya musulunta a gaban Annabi, saboda tafiyar kilomita 400 da wani abu, a ce ba kowa a gurin sai Allah sai manzan Allah. To shine nurul akwanil mutakawwinatul adami, sahibul haqqir rabbani, albarqil asda'i bi muzunil arba'il maliyati bi kulli muta'arrid min al-buhuri wal awani, wa nur kalami alladhi mala'ata bihi kaunaka. Hasken Allah ne da ya cika da halitta. To Annabi mai adalci ne, saboda haka yana da kyau da waɗanda muke tare da su a nan, da waɗanda suke kallon mu a duk inda suke, da waɗanda za su ji ko muna ƙasa a kwance, ba yadda za a yi mutum ya amsa sunan musulunci da imani, ballantana ya da'awar isani, a ce na wani banza naka dukiya. In wane ya laifi ka dinga kwanzagwari ka tozarta shi, amma in babanka ne abun ko ɗanka ko matarka ko wani, a ji kayi shiru. Shi manzon Allah adalci ya zo, wa alamu khalqillahi a adalu khalqihi. Za ka ga sahabin da manzon Allah ya zungure shi da bulala har yake cewa shi sai ya rama. Daga ƙarshe dai shi burinsa ya rungumi jikin manzon Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a adali khalqi, minan nasi asha, ya fi kowa kyauta, bal minan nasi ashja'u, kuma Annabi ya fi wato sadaukantaka fiye da kowa. Yace wa yakhdumu lil ahlina, Annabi yana yin aikin cikin gida, kamar misali fere kabewa ko yankan kubewa ko wani abu dai aikin cikin gida. Annabi saboda tawabu'unsa yana yin wannan a cikin gida. Ya kusifu na alahu, Annabi yana ɗinke takalmansa da kansa sallallahu alaihi wasallama, kuma ba tare da wai yana damuwa wa. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin umarninsa ya hana mu gaba. Gaba babban bala'i ce. Ya faɗi wani sahabi ana gaban sahabbai, ya ce yanzu nan wani ɗan aljanna zai shigo. Sai ga wani mutum ya shigo. Washe gari ma haka har sau uku. Wasu daga cikin sahabbai sai suka je su yi aikin wannan sahabi da manzo Allah ce dan aljanna. Ya je yana monitoring ɗinsa, yana observation ɗin ya aka yi. Sai ga wannan sahabi ba sallah yake da daddare ba, kawai ya baccin sa, ya shari baccin sa, sai da asuba ya tashi. Ya ce, kai, ni fa Annabi ya ce kai dan aljanna ne kake? Ya ce, wallahi bana kwana da kowa, shi sa Annabi ya ce dan aljanna ne ni. Saboda haka inda dama mutum kai kallafa kansa gaba da ƙiyayya da kuma kulawa da zumunci, kulawa da zumunci. Kada a ce tsakanin kai da ƴan uwanka, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, wasu ma magadanka ne za su gaje ka, amma a ce kuna gaba da su. A cikin magadan nan da malam fiqh suke kawowa guda 25, tun daga ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka, ɗan uwa, shaƙiƙi la'abbi, ammi shaƙiƙi, ammi la'abbi, har zuwa dai mutum 15 maza, mutum 10 mata. Wani ma magajinka ne, amma a ce kuna gaba da shi. Abin da za a yi, kai ka yi haƙurin, ba gazawa ba ce. Kada ka gamu da wannan ka kawar da kai, jini bai gaida ni ba, ni ya isa, ni ya isa, na ya isa, ai sai ya taɓa ni, kowa ya taɓa ni sai ya ji ya isa gaida shi, ya isa kula da shi. A kai ɗin da ka saukar da kanka, kai ne na Annabi Muhammadu, kai Annabi yake yi da kai, ka fai kai sallama. Shi Annabi yana daga cikin tawabu'un sama ya bi da uballaki bi salami, yana fara sallama da wanda ya gama da shi. Sannan sauƙaƙa buri na duniya, kada mutum ya sanya buri, gashi bai samu abun duniya ba, amma ya ɗauko wa ƙarya isa wa kansa. Shi ba Annabi inda kuɗi ne a hannunsa baya iya bacci sai ya rabar da su. Kaga wani in ba shi da kuɗin ne ba zai iya bacci ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mu mu zurfafa buri a rayuwa. Ni dai wallahi kaga bana kwana da komai, ni Aminu, wallahi ba wani abu da yake damu na gobe zan saye shi. Allah ya ɗauke min wannan bala'in, Allah ya kiyaye gaba. Yau ban dai san gaba ba, amma ni wallahi bana wani kwana da niyyar sai na sai kaza ko na yi kaza, na yi kaza, saboda in Allah bai yi abun ba dole ka haƙura. Allah ya kaddara kai talaka ne, kuma ba zai canza ba, kuma shi ba ganin sa ake ba, shi yasa ya ɓuya kuma ya bayyana, shine az-zahiru al-batin.
Wani gurin ya ma yare ya ce wa makon na ga'ibina, mu ba koyi wani, amma da a fili Allah yake yan tabargaza zamani har gida za su je su zage shi saboda ya jefa su cikin talauci, amma yana nan ko ya haga shi ba. Saboda haka mu ja hankalin al'umma a yi haƙuri, musamman a Najeriya ta arewan nan yadda ake cikin matsalar tattalin arzikin ƙasa. Al'umma suna cikin wahalhalun rayuwa, komai ya fi. Ɗazun nan na ɗora wata mota akan ainihin shafi na wa'azi nake da ita. A 1975 aka saye ta, muna raye, sabuwar Peugeot ce gal, amma receipt ɗinta abin da yake nuna wa ₦1,000 aka saye ta da 800, wato Peugeot irin wannan ta gidajen gwamnati. To yanzu, to ɗan uwa, wannan kiran namu, ana cikin matsalar rayuwa, ba kowa yake samun ₦5,000 a kullum ba, ba kowa yake samun 10,000, kuma wani iyalansa in ya ba su 10,000 a ranar ɗaya za su yi, kuma inda yake wani ma ba shi da yanzu za shi. Yanzu nan duk muke hirar nan a mota da muka taho. Saboda haka lallai muna kiran al'umman manzon Allah, domin duk inda muka je saƙo ne. Kada mutum ya sa buri da rayuwa, ka tafi da rayuwa gwargwadon matsayin da Allah ya ajiye ka. Kar ka ɗauko wa kanka ƙarya ka zo ka ji kunya. In ta kama a ƙasa za ka tafi, tafi a ƙasa. In keke Allah ya hore ma, hau keken ka, ya ishe ka. In babur ne, ya ishe ka. In mota Allah ya baka, shikenan. Wannan ma ba shi da kafar hawa babur kwata-kwata ko wannan. Saboda haka muna kiran al'umma su yi haƙuri da jarrabawar Allah, a ci gaba da addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya. Musamman jihohin nan wanda da muke zagawa, irin Zamfara, Katsina, Kebbi, Sokoto da sauransu, duka yanzu wasu guraren wallahi ba ma shiga. Yanzu nan muke magana da su Malam Zalide ne, wasu gurare da muke zuwa a cikin Batsari da sauransu, ba yadda za a yi kaje a yanzu, saboda wala tulqu bi aydikum ila tahluka. To wannan abin coga mana aka yi, an coga mana a ragargaza arzikinmu, kuma an ragargaza mu 'yan Kano ne kuma na kusa da birni. Wallahi da ko muna gona, jiragen kaɗai da suke sauka a Aminu Kano International Airport ya ishe ka abin mamaki. Haka za a wuni a nan jikin Islamic Center ɗin nan Aduwa. Wallahi da a nan muna ƙananan yara, bola burodi, bola burodi, wai yana ina yanzu? Ya daina x-ray ne? Bolan madara, bolan kifin gwangwani, har kuɗi muke tsinta a bola saboda arzikin arewa, arzikin Kano. Duk ga dattijai yayyenmu ko iyayenmu a nan baya, ba a ƙarya a kusa da gida. Sheikh Mayan Ɗanladi, billahi azim la ilaha illa huwa, duk wani abu na abinci a Kano wallahi nan ake zuwa a zubar da shi, wai ya extra ya kumbuna kaɗan ce, in dai ba ta Shehu Jaha za a yi ba. Ka san Shehu Jaha ne da ya shiga cikin baragaza arziki, ya samu wadata, malam, sai fara almubazzaranci. Aka je aka siyo masa kankana a kasuwa, sai ya ɗan gatsi kankana kawai sai ya jefar da ita. Dai sai kuɗi suka ƙare, kuma ya shiga bala'i, sai koma bolar da ya zubar da kankana, sai ce kaga wannan ma fa, kaga wannan ma fa da ran, kaga wannan ma fa da ranta, kaga wannan ma fa da kyanta ma. Kaga ya shiga cikin wata wadata ne, yanzu ta ƙare. To wai yanzu ina biredin nan da ake mana mota mota ana zubewa ya expire? Ina kifin gwangwani? Ina madara mai saniya mai ba? Wallahi zubar da su ake nan. Har zuwa muke da lauje lokacin mun tafi ciyawa, kawai abin da muke wasa muke da wannan madara kawai, fas ka ji mun fasa wannan, sai mu fasa wannan, sai mu fasa wannan. Amma yanzu duka, yanzu duk ba tsinci kan inda aka ɗanta. Saboda haka sai addu'a. Wannan kira ne, makasudin maulidi kenan. Abin da yasa muke shigar da wannan maganar, mun gani a gidan Shehu Tijjani, sanda za a yi maulidi sai an karanci irin hudubobi na jan hankali. To ba abin da yake jan hankali irin a yi haƙuri da matsalar tattalin arzikin ƙasa, especially matan aure. Matan aure, kada ki raina abin da ake baki ce ba za ki haƙuri ba. Wala Allah abin da ake baki in kin je gidan ku sakin ki akai, to a nan gidan kuma nan ma babu. Kaga an yi gudun gara kenan. Saboda haka mu yi haƙuri da irin waɗannan abubuwa. Allah ya bar mu cikin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan Allah ya bar mu cikin ƙaunar alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Mu almajiran Shehu Ibrahim, mu almajiran Shehu Ibrahim, masoyansa ƴan faiba, masoyan Annabi ne, kuma masoyan Ali Baiti Rasulullahi ne, kuma masoyan sahabbansa ne kwata gaba ɗaya, kuma masoyan duk wasu masu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Mu ba ma kafirtawa, ba a san kafirtawa da zagi ba, sai da wasu suka zo dan ai aka yi sponsoring ɗinsu, a biya su su kafirta wancan, su shirkantar da wancan, su bid'antar da wancan. Su ma a yanzu abin ya ƙare.
Wa yal'anu ba'dhum ba'dan ake. Amma mu tafiyan mu wallahi ba a nufe mu da zagi da aibatawa ba. Abinda aka nuna mana sanin girman ɗan adam. To Allah ya ba mu sanin girman ɗan adam da mutunta mutane. Allah ya saka shanan mu da alhairi. Allah ya ji kan iyayen mu ya gafarta musu. Matasa da suka haɗa wannan maulidi, Allah ya saka musu da alhairi. Kamar yadda na faɗa, wallahi da ba zan samu zuwa ba, ba da lafiya tun sabuwar leƙo waje ba, sai yanzu da abokan tafiya suka zo. Amma dai alhamdulillah, yanzu ma wanda ban gaya masa ba zai ce garau nake, amma ina magana kaina ne na tsara duk kalma sai ya ciwo kan. Amma dai alhamdulillah, Allah ne ta mana. Shan Ɗanladi, dama wannan garin ka ne, Khalifa Shan Rabiu Usman Baba, madigin da ba a yi irinsa ba a cikin masu yaban annabi da Hausa. Masu yaban annabi da Hausa ba a sami irinsa ba. Ina jin ana sa kasakasansa, yana da kyau irin gidajen rediyon nan a dinga kai musu kasakasai ko kuma ba su shawara in sun hau YouTube channel duk za su ga waƙoƙin ma Rabiu, tsofaffin da sababbin, duk yayin modernizing ɗinsu, ya canja su. Allah ya saka masa da alheri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Ya amini na abokin gwagwarmaya Sheikh Malam Abdulrahman bin Isa, Allah ya saka da alheri. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Godiya muke.
Sai Allah ya ƙara lafiya. Allah ya sake ku lafiya.
Amin, amin.
Kuma an ji jan hankali da bayani da shi malam yayi.